Aiki da su, wanda yin haka ne kaɗai zai sa musulmi su sami yarda Allah. Yin haka ne kaɗai zai sa musulmi su tabbata kamar yadda Ƙur'ani ya siffanta su, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsame musulmi daga cikin waɗanda suka yi asara, da ya ce: "Wal asri innal insana lafi khusrin." Allah ya rantsuwa da zamani, ya ce ɗan adam ya shiga uku, ya yi asara. Illallazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya, suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri. Da haka matuƙar musulmi suna so su shiga cikin waɗannan da Allah ya ce ba su yi asara ba, to sai sun tarbiyyantu a bisa addinin gaskiya, sun yi aiki da hukunce-hukuncen musulunci na gaskiya. Sannan sai musulmi sun siffantu, sun adantu da ɗabi'u da tarbiyya da al'adu na musulunci. Sannan kuma lallai ne muna ainihin tabbatarwa da musulmi hakan ɗin shine daidai, saboda shine abin da Allah ya umarni, da Allah ya ce: "Walakin kunu rabbaniyina." Ya ku malamai, ku zama masu tarbiyyar jama'a, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, da littafin da kuke karantarwa na Allah, wa bima kuntum tadrusuna, da kuma karatuttuka da wa'azozi da kuke. Na haka malamai na Allah suna tashi ne su karantar da mutane kuma su tarbiyyance su a bisa abin da suke karantar da su na littafin Allah. Don haka kaji manufar mu ta uku. Wannan manufar, idan ka lura da ita, da ita da wadda ke kafinta, wato ta biyu, dukkaninsu sun gini ne a bisa wani katafaren mashru'i namu mu 'yan salafiya.